Aminci Allah ya tabbata a gare ku masu kallon mu da kuma sauraron mu. A yau za mu tattauna wani abu mai matuƙar muhimmanci a kasuwanci. Kusan za mu iya cewa shi ne mafi girma kuma mafi amfanin jari da duk wani ɗan kasuwa yake da shi. Wannan abun kuma ba komai ba ne face yanayin tunanin mutum, yadda mutum yake tunani ko tsarin tunanin shi. Wannan shi ake ce ma mindset a Turanci. Za ku ji ana maganar business mindset. Wannan ba ƙarya ba ne, gaskiya ce tsagwaronta. Tabbas akwai yanayin tunani a kasuwanci, kuma akwai yanayin tunani na 'yan kasuwa, kuma duk 'yan kasuwan da suka samu nasara za ka ga cewa wannan tunanin ya zama abu ne da yake iri ɗaya a tsakaninsu. Allah shi yake ba da nasara, amma kuma ya ba mu ilimi, ya ba mu hikima, ya ba mu dabaru da za mu iya amfani da su domin neman dacewa. Idan mun dace, sai mu ga cewa mun samu abin da muke so. Idan ma ba mu dace ba, to ba mu da nadama domin mun yi duk abin da ya kamata. Wannan al'amari kamar yadda na ce shi ne mindset, yanayin tunanin mutum, yanayin yadda ya ɗora ƙwaƙwalwar shi, domin gwargwadon tsarin tunanin mutum shi ne gwargwadon irin tunanin da zai iya samarwa da kuma amfanin da zai iya samarwa a cikin al'umma.